Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne naku M Sharif Mai Tasrif. Ɓangaren mallaka, baƙar mallaka, mallakar miji, bi ta zaizai, abin da ya shafi kwallin ɗan kaɗafi, karya sihiri, warware sihiri, korar shaiɗanu, koran mayu, korar aljanu, ingantaccen hayaƙin ibɗali. Wace buƙata kake da ita babba wadda kake so ka ba da a gaya wa Allah buƙatan ka ya biya maka? Za ka yi tuntuɓar mu insha Allah ta private idan a shirye kake da yin aiki. Domin kada ka biyo mu ka dame mu da tambayoyi kana mana surutai haka nan ko ka taɓa ba wani aiki ba kai bai daidai ba. To mu ba a mana haka. In ka san baka shirya ba za ka zo zan maka aiki baka da kuɗi, ko ka san zan maka aiki na tasrifi baka da kuɗin turare, to kar ka ma zo, kar ka fara. Domin za ka ga na ƙi sauraron ka, ni ma zan ga ka rena min wayo. Tunda ba bashi za mu anshi kayan aiki mai maka ba. Kai da kanka buƙatan ka ne, kai ya kamata ka cire kuɗi ka sai kayan aiki. Sirrika kuma da muke badawa fi sabilillahi muna badawa, kuma in ka ɗauka zai yi. Amma to na me za ka biyo ni ka ce dole sai na maka shi kyauta? To saboda haka ga duk mai buƙatan aiki, kowane kalan aiki da ya shafi na makaranta, a shirye muke insha Allah domin ansar kukanku, mu share muku hawaye da izinin Allah da taimakon Allah. Ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Na gode.